To fa, wata sabuwa! Yanzu-yanzun nan aka ga ɗan-ɗan wato Abdullahi Umar Ganduje, wato tsohon gwamnan Kano, ya kai ma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ziyara ta bazata. Sai dai kuma ziyarar tasa ta zo da wasu nau'ikan abubuwa da aka jiyo waɗanda suka ba da mamaki. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Tuni dai aka ga sabon wato sabon hotuna da bidiyoyi waɗanda suke yawo, wanda aka ga wato ɗanɗan wato Abdulaziz ɗanɗan wato Abdullahi Umar Ganduje, wato tsohon gwamnan Kano, ya kai ma abokin adawan baban shi wato ziyara ta bazata, inda ya kai ta wato a cikin gidan wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Tuni dai aka fara yawo da wa'innan hotuna a kafafen sada zumunta da muhawara da ma bidiyo, wanda ake ta mamakin wannan ziyara da wato ɗanɗan Abdullahi Umar Ganduje ya kai ma wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, duk da tsamin dangantakar da ake gani wato a tsakanin wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai gashi daga bisani abin ya zo da mamaki, inda aka ga ɗanɗan wato Abdullahi Umar Ganduje ya kai ma wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ziyara har cikin gidan shi. Wannan dai ya ɗaura kai kuma ya ba da mamaki. Sai dai zarge-zargen da ke fitowa a yanzu ana cewa ne wato dama ainihin ɗanɗan na Abdullahi Umar Ganduje ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, ɗan jam'iyyar NNPP ne. Wasu na ganin cewa wannan na ɗaya daga dalilin da ya sa wato shi ɗanɗan nasa na Abdullahi Umar Ganduje ya kai wa wato shi ainihin madugu uban tafiya wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai ana ta raɗe-raɗin cewa an yi mamaki duba da irin yadda ake ganin tsamin dangantaka na ƙara ƙamari a tsakanin wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje wato da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A watan da ya wuce ya gabata da kuma watan da ya wuce, lallai an ga cewa tsamin dangantaka ya ƙara tsami a tsakanin wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma wannan ya biyo bayan kowa abin da yake buƙata a jam'iyyarsa. Tuni dai ake ganin cewa an buga shari'a ne a tsakanin jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC, wato an buga shari'a ne a tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ake ganin cewa yaransu ne suke ma wannan rigima, wanda ake ganin cewa har hakan ta kai ga shiga kotu, wanda kuma a kotu jam'iyyar APC ta ɓangaren wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta samu nasara, inda kuma aka kada wato jam'iyyar NNPP a kotu. Tuni dai an sani cewa wato jam'iyyar NNPP ita ce ta samu nasarar lashe zaɓe a Kano, wanda kuma aka ba da tabbacin cewa hukumar INEC ta tabbatar da jam'iyyar NNPP ita ce ta samu nasarar lashe zaɓe a Kano. To sai dai daga ɓangaren jam'iyyar APC sun nuna cewa sam ba su amince da wannan zaɓe da aka gabatar ba, inda suke magana cewa akwai munaƙisa da manuba a cikin wannan wato ainihin wannan zaɓe da aka gabatar, wanda hakan ne ya sa ba su yi wata ƙasa a gwiwa ba. Jam'iyyar APC ta garzaya kotu, inda take ƙalubalantar wato ainihin abin da wato hukumar INEC ta ba da na cewa jam'iyyar NNPP ita ce ta samu nasarar lashe zaɓen Kano, wanda kuma tuni jam'iyyar APC ta garzaya kotu, wanda aka je aka yi ta tattakawa a kotu. Daga ƙarshe kuma aka gano cewa jam'iyyar APC tana da gaskiya, inda tuni aka kwashe wato aka ƙwace ainihin wato mulki daga hannun jam'iyyar NNPP, aka maida ma jam'iyyar APC a bisa doka da hukuncin da kotu ta yanke. Tuni dai wannan abu ya kawo ƙalubale sosai, wanda ake ganin cewa hakan ya sa tsamin dangantaka ya ƙara ƙamari. Tuni dai ake ganin tsamin dangantaka kullum ƙara ƙaruwa yake a tsakanin wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma madugu uban tahiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ake ganin cewa ba ƙaramin aiki ba ne ke a gabansu. To sai dai kuma abin da ya ba da mamaki shine sai gashi kuma a cikin 'yan kwanakin nan, kuma a cikin yau wato zuwa jiya, sai gashi kuma an ga wato ɗan ɗan Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda ya haifa, babban ɗan shi wato Abdulaziz Abdullahi Umar Ganduje, sai gashi kuma ya kai ma madugu uban tafiya ziyara, wanda wannan ziyara ta ba da mamaki sosai, wanda wasu ke ganin cewa wannan ziyara da wannan ɗan nasa ya kai tamkar abin faɗa ne ya yi ma mahaifinsa, musamman idan aka Duba da shi ne shugaban jam'iyya na APC a wannan lokaci, wato na ƙasa baki ɗaya. Shi yasa wasu ke ganin cewa wannan ziyara da ya kai babban ƙalubale ne daga Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku. Muna godiya da irin wannan gudunmuwa da kuke bamu a wannan tasha ta mai albarka.